Afirka TV sirri tana kira, ga munan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga munan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.
Masu Afirka TV 3 akwai na faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Kubani Shawara. Shirin Kubani Shawara shiri da yake tattauna al'amuran da suka shafi zamantakewa da kuma tarbiyya. Shirin Kubani Shawara na yau ya karɓi bakuncin malaminmu Dr. Khidir Bashir Abdulhamid, malami a kwalejin Sa'adatu Rimi da ke Kano a tarayyar Najeriya. Dakta, muna maka lalle marhaban a cikin shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu kallo, ina muku albishiri a wannan shiri namu na farko a bayan sallah ta azumi da muka gabatar. Allah ya karɓi ibadunmu, amin.
Amin.
Albishirin da nake sanya muku shine insha Allahu daga wannan zama na yanzu shirin zai ci gaba da zuwa muku da wani sabon salo, wanda idan mai kallo bai manta ba kusan shekara muka ɗauka, muka tsaye da kusan ɗauko maudu'ai mu tattauna a wannan shiri. Iya amsa tambayoyin da kuka turo kaɗai muka dinga yi, kuma alhamdulillahi an rage da yawa. Wannan yasa za mu duba wani usulubi ko wani salo na shirin, shine ɗauko wasu maudu'ai da suke ci ma al'umma tuwo a ƙwarya, a tattauna su a ɓangaren zamantakewan da kuma ɓangaren tarbiyya, domin ya zamanto a ko'ina an samu family na gari, wanda wannan zai sa a samu society na gari, wanda hakan zai sa al'umma ƙasa kuma su zame nagari. Sannan kuma kuna da damar shigowa, wato ku ba da taku gudunmawa wajen zaɓen maudu'in da kuke ganin ya kamata a tattauna. Ba ƙuri'a za mu yi ba cewa mu saka wasu maudu'ai sai wannan ya ce ya fi ganin a gabatar da wannan, ya fi ganin a gabatar, a'a. Amma dai za mu faɗi lambar mu ta WhatsApp, wanda idan matsala ka ganta so ɗaya, so biyu, so uku, so 10, so 20 tana maimaituwa a cikin anguwa, kasancewa tabbas za ta taɓa zamantakewa ko tarbiyya, to za ka iya ce mana lalle ga matsala kaza da ka gani a waje kaza, mu bincika matsala, idan girmanta ya kai a shiri a kanta, insha Allahu za mu yi. Za ku turo mana wannan sako ne ta wannan lamba ta mu 081 05 30 83 03, 081 05 30 83 03. Sai mun ji sakonninku. Yawa masu kallo, har yanzu dai wannan shiri ɗauraya ne ga wa'yancan shirye-shirye da muka kulle a gab da shiga azumi da kuma gabatarwa da sabon samfuri da za mu zo na wannan shirin. Ɗauraya ita ce mafi yawan matsalolin da aka turo mana, kaso mafi yawa, kusan kaso 90 cikin 100 matsala ce ta zamantakewa aure. Bai wuce kaso 10 ba ne matsala ta zamantakewa. Mun sha nanatawa shirin yana duba matsalar zamantakewa aure da kuma matsalar tarbiyya, alaƙarsu tana da yawa. A duk lokacin da aka samu matsalar zamantakewa ta yi kamari, ta ƙi yin daɗi, akan ga tasiri a wajen 'ya'yan, walwalarsu a makaranta, fahimtar su da karatu, mu'amalar su da yara 'yan uwansu. Wannan yasa muke san a wannan ɗoraya da zami, malam ya giddaya mana wasu sharuɗai ko wasu ƙa'idodi ko wasu nazariyoyi da malam yake ganin in Allah ya yarda idan muka kiyaye su a matsayin ma'aurata to za a samu sauƙi. Bahaushe yana cewa zo mu zauna zo mu saba, wannan ya nuna cewa ko zaman aure ne za a iya samun saɓani. To amma idan muka bi irin nasihun da su malam suke mana za a samu sauƙi. Kana daga bisani muka sake shigowa da malam wani lokaci sai ku ji mu da wani maudu'i, ko cikin maudu'an da mu nan muka ga dacewa mu tattauna shi, ko cikin wanda kuka turo mana, sawa'un daga wajen masu kallon mu ne na ƙasar Benin ko Togo ko Burkina Faso, ko masu kallon mu a Ghana ko Kamaru ko Chadi, ko masu kallon mu a Najeriya da Niger, inda kusan in ce uwaye mu ba da mama kenan a ƙasashen Hausa, wanda insha Allahu sannan duk lokacin da muka samu topic daga wajen ku masu kallo, muka auna muka ga fantsamar wannan matsala ko wannan zahira a ƙasashen mu na Hausa, za mu sanar cewa wannan topic ne da muka same shi waje kaza daidai gwargwado in Allah ya yarda. Akan makallahu lale mujaddadin.
Ahlan wa sahlan.
To malam, kusan dai kamar yadda na faɗa a takaicin takaitawa, bayan kwashe shekara ɗaya muna gabatar da shirin Ku Bani Shawara da salon ɗaukar tambayan masu kallo kaɗai, a ji mai ta ƙunsa, a ba su shawara.
A ba su shawara.
Yanzu kuma muna ganin lokaci da za mu samu wasu maudu'ai da za su magance matsalolin zamantakewa. Amma kafin nan malam, mu ɗauka cewa duk shawarwarin da muka bayar daidai gwargwado an ji, Kuma an yi amfani da su. To malam, a taƙaice za mu iya cewa wannan zama khulasa.
Kaman ban kwana da wancan shiri.
Yau kamar yau kwana da wacce shiri, da kuma fuskantar sabon shiri daga mako mai zuwa. Malam, a taƙaice kuma khulasa ko summary, wa'anne irin shawarwari za a ba da, me ya kamata namiji ya kiyaye, me ya kamata mace ta kiyaye don ya zamanto an samu ƙarancin samun matsala ta saɓani a tsakanin ma'aurata?
Na so. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.
Na'am.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Karo na biyu a zamantakewa aure, bayan duka hanyoyi da aka bi har aka zo aka yi aure, to abin da ya rage shine ba da haƙoƙi.
Na'am.
Namiji an ɗora masa wasu haƙoƙi, mace ma an ɗora mata wasu haƙoƙi.
Na'am. Na'am.
Amma shi namiji shine jagoran gida. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Mazaje su ne masu tsayawa na'am akan al'amuran mata, saboda abin da Allah ya fifita shashensu da shashi a kai da kuma sababin ciyarwa da suke yi.
Na'am. Na'am.
Kenan su ne jagorori.
Na'am.
Jagora kuma me ake so a yi masa? Biyayya.
Na'am.
In dai ba saɓon Allah a cikin yi masa wannan biyayya.
Na'am.
Da haka kenan me ake nema daga mata lokacin da ta samu kanta a ƙarƙashin miji? Ta zama mai biyayya.
Na'am.
Wannan yana daga cikin babban abin da zai taimaka wajen zamantakewa. Kuma shine babban alamar mace ta gari. Allah ya ce fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Mata na ƙwarai masu ibada ne. A wannan ibada an fassara ta da biyayya, an fassara ta da azumi, an fassara ta da ibada.
Na'am.
Sannan masu kiyayewa mazansu ne lokacin da ba sa nan. Kenan kada ya bata umarni kai ki fita kuma baya nan ta fita.
Na'am.
Kai bata umarni cewa kafin na dawo ya zama an haɗa abinci, ya dawo ya tarar ba a haɗa ba.
Na'am.
Kai bata umarni cewa unguwan nan a'a ba yau za a je ba sai gobe. Ita kuma ta ce ni lallai sai yau zan je.
Na'am.
Kai ya ce a'a ni ba na son kiwo a gidan nan na dabbobi, ta ce ni kuma sai na yi.
Na'am. Na'am.
A nan an samo tushen rigima kenan.
Okay. Wannan rashin yin biyayyar.
Rashin biyayya ɗin nan.
Na'am.
Don haka yana daga farkon abin da yake haifar da matsala tsakanin ma'aurata.
Na'am.
Shi ne shugaban gida kuma yana jin wannan shugabancin, amma zai ce a yi kuma a ce ba za a yi ba.
Na'am.
Wani ma ƙuru-ƙuru za a ce ma ba za a yi ba, wani kuma a kaikaice za a gaya masa.
Subhanallah.
Amma zai fahimta daga abin da ya ce a yi ya dawo ya ga ba a yi ba, ya san cewa ba a yi masa biyayya.
Ya san cewa na'am.
To don haka namiji jagora ne a gida, amma kuma me yana da haƙƙoƙi a kansa.
Na'am.
Haƙƙoƙin nan ciyarwa, tufatarwa, tarbiyyantarwa, ilmantarwa, kula da addini na mata.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan wajibinsa ne.
Na'am.
Abin da iyayenta suka yiwo masa, suka yiwo mata gini, shi kuma ya zo ya ɗora a kai.
Na'am.
Idan ya yi sakaci da wannan, to a nan ma za a samu matsala.
Na'am.
Ya bar ta sasakai duk abin da ta ga dama ta yi, ba ruwanta da ibada, ba ruwanta da ainihin shauran abubuwa na kula da tarbiyya. To a ƙarshe shi zai zo kuma abin ya shafa.
Na'am.
Shi zai zo ya shafa. Shi sa kullum ya zama aka yi shawara wanda za a bawa a ba mai addini, saboda shi ma ya nuna mata addini.
Gaskiya ne. Na'am.
Da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wa zan aure, ce zawwijha mimman yakhsha Allah ta'ala. Ka aure da ita ga wanda yake jin tsoron Allah.
Allahu akbar. Kimala, a nan ina ganin wani lokaci kenan ana barin gini tun ran zane ne, tun daga haɗin ba a haɗin da ya dace, don haka an dinga ganin abubuwan da ba su dace ba.
Na ba a haɗe. Dole ya ta samun matsala. Dole ya ta samun matsala.
Na'am.
To kaga a nan wannan don haka wa'annan nauye-nauyen yanzu muna da in aka rasa, in ya rasa ɗaukan wannan nauyin shi ma za a samu matsala.
Na'am.
Misali an ɗora masa ciyarwa sai ya zama ba ciyarwa.
Na'am.
Gashi yana daga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa yana daga sharrin mutane wanda zai tozartar da me wanda abin da tozartar da wanda aka ɗora masa ciyar da shi.
Na'am.
Wannan yana daga matsala kenan. Za ka samu wani ba ciyarwa, wani a'a za a bayar bai isa ba, wani me yasa manzo Allah ya gaya Hindu bintu Utba ya gaya mata cewa ta ce ta kawo ƙara gun manzo Allah cewa ina yana ba mu abin da baya isa ta ni da iyalina, ni da 'ya'yana.
Na'am. Bismillah. Ana musu ƙoro kenan.
Yana musu ƙoro.
Na'am.
Abin da ya kamata su biyar ne sai kawo na mutum biyu.
Mm.
Ko cefanen nan zai ci ₦200 amma sai a kawo ₦50.
Mm.
To kaga wannan shi ma ɓangare ne na samun matsala.
Na'am.
Kenan in za a kiyaye wannan, za a an rage me?
Mm.
An rage matsala.
Na'am, matsala. Na'am.
Ka gani ko?
Gaskiya ne.
Ɓangaren tarbiyyantarwa, za ta ce zan yi kaza, ya ga bai dace da addini ba ya bari.
Mm. Mm.
So nake na je salon a ƙara mun gashi.
Mhm.
Ya ce a'a, zan dai samo miki mai wanda za ki gyara gashin ki yayi kyau, amma banda wanda za ki sadar domin shari'a ta hana.
Mm. Yayi tsayi, yayi laushi, yayi kaza. Na'am.
Amma saboda so ko saboda kaza kawai ya ƙyale ta ta je ta yi abin da ta ga dama.
Mm. Mm.
Kaga wannan a nan an samo tushen matsala.
Na'am.
A'a, kayan da za ta sa ta fita da su ko saboda amarya ce ko saboda 'yan lele ce ko saboda kaza ba su dace da shari'a ba, sai kawai ya ƙyale ta ta fita da shi haka.
Mm. Na'am. Mm.
An samo tushen matsala domin shi ne gobe zai ga abubuwan da ransa zai ɓaci.
Zai ɓaci. Gaskiya ne.
To don haka kenan wannan ta ɓangaren miji, abin da ya shafi tufatarwa ya sha wannan in ya kiyaye da izinin Allah za a samu mai.
Mm.
Na biyu mutunta ta da mutunta iyayenta.
Daidaito. Na'am. Na'am.
Wannan ɓangare ma shi sa lokacin da Muawiya bin Haida ita mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haqqu zawji ahadina alai, bayan yi magana an taɗi ma idza da'imta wa taksuwa idza taksaita, sai ce wala tadribul wajh, banda duka wanda zai fasa fata, musamman kuma koma wani iri ne banda fuska, saboda fuska girman mutum ne da darajarsa.
Mm. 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 Na'am. Mm. Na'am.
To kaga ta kai za a yi duka kuma har a yi mari a mari fuska.
Mm. Ai malam matasan mu da shi suke farawa ma wani lokaci. In ta ɓata mai rai kawai tun tana shanyewa ita ma ta fara ramawa.
To kaga to kaga abu ya ɓaci.
Mm. Na'am.
Ai shi sa manzon Allah ya hana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tana riƙe wannan ta ce a in ba ya sa wai ta ma tana ɗagowa me za ta yi?
Ni kam ramawa.
To kaga abu ya, kaga girma ya zube ana. Sai manzon Allah ya koya mana banda wannan. Wala tuqabbi, banda muzantawa.
Mm. Mm.
Ke yar kaza ce, ke kaza ce, ke yar kaza ce, ai kaddara ce ma ta jawo, ba dan haka ba ni kaza kaza kaza.
Mm.
Ya aibata ta ko a kanta ko a halittarta ko a ainihin ayyukan da take yi ko a iyayenta ko a sana'a iyayenta ko a asalin gidansu.
Mm. Na'am. Mm.
Wannan shi ma matsala. Don haka aka kiyaye waɗannan ta fuskarsa kenan, shi ma zai samu, za a samu.
Na'am. Mm. Na'am.
Sannan girmama iyayenta, ya dara su.
Mm.
Khairu ma yukramu mar'u ibnatuhu aw ukhtuhu.
Mm.
Shi ne mafificin abin da za a girmama mutum saboda shi, yarsa ko yar uwarsa da ya ɗauka ibaka.
Mm. Na'am. In dai surukuntaka ta shiga.
To kaga dai shuka ta shiga, sawa'un wanta ne, sawa'un babanta ne, ƙanin babanta ne, wane ne, duk wannan surukanka ne, ka ba su girma da daraja.
To na'am. Mm. Na'am.
In aka rasa wannan za ta ji zafi duk sanda take ma ta ga ka wulaƙanta babanta ko ka wulaƙanta babarta ko ka wulaƙanta dan uwan babarta ko kaza, a nan an samu matsala.
Mm. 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 Na malam, a nan har yanzu zan ce ana barin gini ta zane, ana tuhumar wasu da suke ɗan ji da yaron kuɗi ko ganin suna da ɗan hannu da shuni.
Eh, na'am.
So da yawa za ka ji a tuhuma don har ana rubutawa wani lokaci, ya ji wai ba wanda ya isa ya faɗa mai ya ji, hasali ma baya ganin girman su, yana tsargin ma ɗan rufin asirin da yake ne da yake da ni yasa suka ba shi ya, da haka ba su da sauran wannan a wurinsu.
Eh. Eh. Shi sa. Eh, to kaga, to shi sa kullum a kalli mutunci ba wani ba.
Mm.
Kuma me yasa? Saboda mafi yawa yanzu yaron ne zai zo a yi abubuwa maimakon a ce ba shi ake duba ba, sai an ga magabatansa.
Magabata. Mm. Ƙwarai, na'am.
Kowa yanzu akwai aure da aka je aka nema wasu, wani yaro ya tura nema wasu su nema masa.
Na'am. Mm.
Iyaye suka ce me alaƙar ku da shi?
Mm.
Ita a yaron kirki ne, muna zaune da shi lafiya. Ce duk mun fahimci wannan, yaya kuke da shi?
Mm. Ku dangantaka ta jini, akwai wan mahaifinsa ko ƙanin mahaifi ko kawu ko kaza.
Eh, dangantaka. Eh, ko wani ginshiki nasa.
Mm.
A wallahi dai nan gurin mu dai ya tashi dai zaune muke lafiya la. Wani ya motsa sai ce a gaskiya wani kabila ne dai, asal babansa kabila kaza ne nan dai, amma shi dai nan gurin mu ya tashi.
Na'am. Mm. Ai haƙuri. Mm. Mhm.
Duk sai duk ba mu damu da kabilarsa ko waye, muna so dai mu ga wani shaƙiƙi nasa, wani wanda yake in yau haihuwa ta faru tsakaninsu ko shi baya nan za mu ce ai ga wani shaƙiƙi nata da za mu iya ɗaukan ɗan nan mu danƙa masa mu ce ai ga yanda suke da shi.
Mhm. Mm. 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 Ga jinin. Mm. Mm.
Ba wanda in an kai masa za su dinga cewa ai ba nasu ba ne.
Mm. Mm. Na'am.
To a nan duk abin ya tsaya, suka ce mu so muke ne mu ga wani nasa.
Abu ya watse. Malam wannan a wannan gaɓar da na faɗa malam, har subhanallah abin ya kai, duk da abin ba yawa ya ba, amma har haya ake yi.
Kowace ƙabila ce.
A samu wani wanda ake ɗan ganin mutuncin shi, a ce to Allah za mu je gu kaza za ka mun alwalici.
To, daraja.
Tun daga tambayar ana ganin wannan taskiyar shi wannan mutumin da aka sani, shikenan sai ta wanke, ai ya riga ya shigo.
Cewa shi kenan, ba ma binciken ma, tun da wane ne, ai wane ne, don haka ba ma tambaya.
Kusan malam duk kurakurai ne wanda subhanallah sai ta ɓaɓe sai a ji ashe shi ma sanin da ya mai sanin shanu ake cago, ba wani sanin kirki ya mai ba.
Sosai ma, sosai.
Na'am.
Ai akwai wanda sun zo ɗin ya an yi irin wannan, an haihu ɗaya, biyu, uku, matar ita ta tsananta, ta ce sai ya kai su garinsu, domin waɗannan yaran yau in ba shi gurin wa za ta kai su.
Mm. Sai ta mm. Mm.
Ita ta tsananta, ta dage sai da aka je har ƙauyensu aka kai yaran nan, to gashi wane ne, wannan ga yadda suke, wannan ga yadda, to kaga hankalinta ya kwanta.
Mm. Mm.
Aƙalla dai gobe ta san tushensu, ga iyayensa ga kakanninsa kawai.
Gaskiya. Mm, tabbas.
Da shi yana nan birni, shi kenan an yanke al'amara komai a kan da shauransu.
Mm. An girma ya na'am.
To waɗannan suna daga ciki, iya tun in ana barin wannan tun a asali, to shine za a zo a samu wannan.
Kaico. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Don kada mu cinye a wannan ɓangaren, to waɗannan suna daga abin da za ba da waɗannan haƙƙoƙi daga fuskan miji, to zai sa a samu zaman lafiya.
Mm. Haƙoƙi. Mm. Mm. Na'am malam. Allah ya saka da alheri.
Akwai batun auratayya, don wani za a ga cin ga sha ga kaza, amma wajen mu'amalar auratayya shi kuma akwai matsala.
Mm. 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 Na'am.
To kaga wannan shi ma dole a kiyaye.
Mm. Idan rashin lafiya ne a nemi magani da sauransu, na'am.
Dole ne wannan, dole ne wannan. In ba domin abubuwa ne da ɓangaren ne yake cika ɓangare.
Mm. Mm. Muktamil liba, na'am na'am.
In ba wani sashi to an bar wani gibi wanda zai haifar da matsala.
Mm. Na'am. Mm.
To don haka kenan aka kiyaye waɗannan abubuwa da izinin Allah ta fuskar mai. Ta fuskar mata kamar yadda muka faɗa, a biyayya.
Na'am malam. Biyayya, na'am.
Bayan biyayya, kula da ayyukanta na gida.
Mm. Na'am.
Don wata bata san ta yi abinci a lokaci ba, wata bata san ta tsaya ta kula ma da yadda za ta kyautata abinci ba.
Mm.
Gashi zai iya kawo kayan ko ya bata kuɗin, ita za ta yi ma cefanen, amma in ya zo wataƙila sai ya kasa ci.
Mm. Mm.
To dole ta gyara wannan ɓangaren.
Mm.
Tsaftar gida,
Na'am. Na'am malam.
kada ya zo yana cin karo da kayan wanke-wanke, kada ya zo yana cin karo da po na yara yayin da aka yi haihuwar fari, ƙiwa da me ta shiga ciki, wanda ma ba ta san kai, ba ta san maya za ta yi ma kula da yaron ba.
Mm. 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 Da yaro, na'am.
Ta nemi ta sani.
Mm.
Duk abin da mutum yake so ya koya, in Allah ya ya bincika zai samu wanda za su koya masa.
Na'am malam.
Ko da an sakaci a gida ba a koyar da wasu abubuwa ba, ita don ta kyautata rayuwarta da zamantakewarta da mijinta, ta yi ƙoƙari ta koya.
Mm. Mm.
In girki ne yanzu akwai guraren koyar da girki.
Mm.
Akwai wanda ma a gida take so za su zo har gida su koya mata.
Ƙwarai.
Tsaftar abin da suke cewa home management, abin wato tattalin gida, ya za ta gyara gado, ya za ta gyara shimfiɗa, ya za ta wanke banɗaki, ya za ta ajiye takalma a nan, ya za ta ajiye kaza a nan, inda guri zai zama zai tsaf kamar inda masu hotel suke yi.
Mm. Na'am. Mm.
Ka shiga ɗaki ka ji shi gwanin sha'awa, ka dinga jin cewa eh lallai an ci kuɗinka ya yi, kuɗin da aka karɓa ba a banza aka ci ba.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Ba a banza aka ci shi ba. Mm.
To haka mai gida shi ma ya zama duk abubuwan da yake ƙoƙarin samarwa a gida, tun daga kayan abinci, tun daga turaruka, tun daga ainihin kayan wanke-wanke da kayan kaza, ya zama cewa eh baya jin ya bayar a banza.
Mm. Na'am.
Lalle gobe ma an ce ya ƙaro zai sauri ya maza ya ƙaro, saboda yana ganin amfaninsu, yana ganin inda ake sa su.
Mm. Mm. Na'am.
To wannan tsafta ta jikinta dole ne, don wannan shi ma yana haifar da matsala.
Dakta, na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Ba sai sun zo mu'amala tun daga bakinta da sassanta da kowane ɓangare nata da gashin kanta, ya zama ta kula da su.
Mm. Na'am. Mm.
Don wani sa'in a wajen mu'amala sai ga mai gida yana zub da yau yana kaza, wani duk saboda me? Saboda wataƙila ta tsaftace ɗaki amma bata tsaftace jiki ba.
Jikinta ba. Mm.
Kaga akwai me akai aha an samu gibi, an samu gibi ta nan.
Hakan zai kawo ta ɗan daina birge shi daga nan kuma da Allah sai mm. Gaskiya ne.
Haka yadda muka faɗa, abubuwa ne da wannan yana cika wannan, wannan yana cika wannan.
Mm. Mm. Na'am.
An san cika sai Allah, amma ta yi iya ƙoƙarinta, to Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake ta, shi ma zai gani.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Sa'annan inda ta tawaya ɗin zai ci to ga abu kaza ya kamata ki gyara na. In wanda ma zai nemo wani abu wanda zai koya mata, wata za ta koya mata ne, zai ji ƙarfin gwiwa cewa ai ta yi ƙoƙari a ɓangare kaza da ɓangare kaza da ɓangare kaza, me zai hana ni kuma da taimaka mata ta wannan ɓangaren?
Mm. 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 A ɓangaren kaɗai. Malam kenan ya zamanto dai mai ba da uzuri, amma yana ga malam ilimin addini zai taimaka wajen sanin wa'annan.
Ya gani ko? Na
Ma'aiki yana cewa idan ka ƙi wani halin agunta.
la yafruku mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha akhar.
Na'am. Mm. Mm. Ah, na'am.
Mumini kada ya kyamaci ko ya ƙi ko ma ya nuna kyama ta baki ɗaya ga 'yar uwarsa mumina.
Mm. Mm. Na'am.
In bai gamsu da wasu halayenta ba, to zai gamsu da wasu, zai ga cewa nan ai ta yi ƙoƙari, nan ta yi ƙoƙari, sai gan yawa aha sai a ɗauka.
Mm. Sai kuma ya dinga tuna mutum tara yake bai cika 10 ba, sai a ɗauki wannan ajizancin na ɗan adam kuma.
Sannan kuma da yadda zai taimaka mata nan ma inda take da tawaya ɗin ta gyara, sai ta gyara.
Mm. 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 Na'am.
To sannan iya magana, kada su dinga sakin baki, kiyaye sirri yana da muhimmanci.
Allahu akbar. Mm. Okay. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Karar ta bar gidansa ya zama wata matattara ta 'yan gulma, ta 'yan kaza.
Na'am. Na'am.
Duk wannan yana daga cikin abin da muka lura a irin har tattaunawa da ake wanda suke haifar da matsaloli tsakanin ma'aurata.
Mm. Mm.
Ta ma a ɓangaren ta girmama nasa, ta daraja su, ta mutunta su.
Ma'aurata gaskiya ne. Mm. Mm. Na'am.
Ba wanda zai so a raina nasa.
Gaskiya ne.
Inda yana da yara, an yana da yara, ta zo ta tarar da su, sawa'un ta fita ne a gidan ko tana nan, to ta ɗauke su kamar 'ya'yanta.
Mm. Da wata matar daban. Mm. Rasuwa ta yi. Na'am. Mm.
Don wasu za su kyautata miji, amma kuma suna rigima da me?
‘Ya'yan shi.
Suna rigima da 'ya'yansa, suna gaba.
Sannan shi ma yana kallo yana ya san cewa na'am.
To ka zai ga ai shi ɗin da ake wa wataƙila don wani abu ne.
Mm. Mm.
In dai sansa take, me zai hana ta so nasa?
Gaskiya ne.
Ta so 'ya'yansa, ta kyautata musu, ta sha.
Mm.
A wani lokaci ko da shi ta munanta, in ne lura da yadda take kula da 'ya'yansa, sai ya sassauta.
Sannan ka ga malam wannan. Mm. Mm. Malam muna ji ma suna faɗa ya ce wance wani lokaci kazanta ba birge ni, amma yanda ta riƙe min wani da wani tsakani da Allah, to fa zan iya rabuwa da ita ba.
Yana ta Allah, shi sa nake ganin darajar ta nake.
Tabbas.
To kaga yana da muhimmanci.
Mm. Gaskiya ne. Na'am.
Duk hanyoyi ne na me na a zauna lafiya.
Mm.
An san ba za ta so wani kamar nata ba, amma siyasar zamantakewa ya kamata ta nuna haka, ta so sun kamar yadda take.
Sannan. Mm. Mm. Na'am.
Ta ga wata inda za ta yi wa nata riga, haka za ta yi wa shauran yara.
Mm. Ƙwarai.
In ba za ta iya ba ma, sai ta haƙura, sai ta bari sai sanda ta samu sai ta zo ta haɗa.
Subhanallah. Mm. Ta haɗa ta musu. Malam, kamar ibtila wasu suna cewa da yawa idan haka ta faru aka kyautata ma 'ya'yan, wataran sukan zo su zama wani abu, su kyautata mata fiye da wa'yanda ta haifa.
So ai ba ɗaya ba biyu ba, ɗaya ba biyu aka gani ba wannan, ba ɗaya ba biyu ba.
Sun faɗa cewa ya faru da yawa. Allahu akbar. Allahu akbar. To malam, ko don wannan matsala ta duniya nan.
Ni da kunne na na ji wata tana kula da yan, tana cewa inda wane ya riƙe ni amana, ya zan yi sako-sako da 'ya'yansa?
Mm. Mm. Na'am. Mm. Allah sarki.
Shi kuma tana duba yadda ya riƙe ta, na haka ya za ta yi sako-sako da 'ya'yansa?
Mm. Mm. Yeah.
Kenan kaga yi wa wani yi wa kai ne.
Ƙwarai sosai tabbas.
Shi ya yi mata, ita kuma kamar ya yi wa 'ya'yansa ne.
Na'am.
Yanzu ba shi kuma tana tunanin bara ta saka masa akan 'ya'yansa.
Mm. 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 Na'am.
Don haka duka abun taimakon juna ne.
Na'am malam. Mm.
Don haka dai mu yi aiki da faɗin Allah, wa ta'awanu alal birri wa mu haɗu mu taimakekeniya.
Alal birri wat taqwa. Na'am.
Shi ya taimaka mata ta yadda za ta yi ji daɗin rayuwar aure, ita ma ta taimaka masa yadda zai ji daɗin rayuwar aure, sai a samu zaman lafiya.
Mm. Na'am. Mm. Na'am Dakta.
An kamar yadda ka faɗa, duk da kowa dai ko da an yi ƙoƙari wani sa'in ba a rasa.
Eh. Mm. Zo mu zauna zo mu saɓa ne kaɗan nan.
To amma wancan kyakkyawan zaman sai ya hana wannan saɓawa ta yi tasiri.
Mm. Ok, sai ya sa. Allahu akbar. Na'am, na gani, na gani. Na'am.
Ko an niyyar wani abu sai a ce amma saboda kaza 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 kaza
Mm. Kaza ƙwarai. Kuma wani lokaci ma zai zama an ga munanta amma kamar ba a gani ba saboda yawaitar wannan.
sai a kada don alherin ya rufe.
Sai idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim.
Aha, to ka gani ka annahu waliyun hamim, haka annahu waliyun hamim.
Na'am. Mm.
Da haka Alherin sai ya zo sai ya rufe wannan mummuna.
Mm. Na'am malam.
Amma ya zama kullum munantawa, kullum kaza, to kaga shine zai zama kan gaba.
Na'am, Allah ya saka da alheri.
Allah ya ganar da mu.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Amin. To malam, ina ganin saboda yanayin lokaci a mintunan da suka rage za mu da amsa wasu daga cikin tambayoyin da suka shigo.
Na, to ba damuwa insha.
Bari mu fara da, to ina ganin har an buɗe mana layi ga Malama Asiya. Assalamu alaikum Malama Asiya. Asiyan Bauchi ko ta ina? Bismillah Malama Asiya. To ana ganin wayar Asiya ta katse. A cikin sakonnin da suka zo mana a yau, wannan yake cewa assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi, barkanmu da dawowa daga hutun sallah, Allah mai da malam gida lafiya, amin. Sako daga Bashir Abdullahi mai taro Daura, jihar Katsina. To muna godiya. Sai wannan take cewa assalamu alaikum malam, mun gode da wannan nasiha, amma tsakanin da Allah malam na inci mijina ta ɓangaren kuɗi kuma na kasa samun natsuwa, kuma idan na gaya mishi zai daina yadda da ni. To ni kuma malam bana son ya daina yadda da ni. Malam ya zan yi a bani shawara, ina son in sauke haƙƙinsa da ke kaina. Malam zan iya sayan wani abu na masa hidimar gida da shi kamar abin da baya iya saya a gida? Na gode.
Akwai abin da malamai suke irtikabu a khaffu dararain.
Na'am. To malam ka a fara bari mu ji Abdulsalam, ina ga la'alla Abdulsalam Zubair ne daga Mina jihar Neja.
Cutuka ne guda biyu.
Assalamu alaikum malam Abdulsalam.
Wa alaikum salam.
Na'am malam Abdulsalam, barka dai, an wani lafiya?
Kuma fata alheri.
To muna amsawa malam Abdulsalam.
Shawarwari nake so a ba ma yara matasa yadda za su yi, za su inganta rayuwarsu malam.
To yayi, yara matasa yadda za su inganta rayuwarsu. To insha Allahu. Malam Abdulsalam, wannan kanshi ai ya kai a mai zama mai zaman kanshi.
Na'am.
Na ce shi kanshi wannan neman shawarar da kai ta kai a ware mata rana a yi shiri a kai. Amma insha Allah a taƙaice insha Allah malam zai ce wani abu. Rashin kyawun layi ya sa maganar Malam Abdulsalam Zubair tana kakkatsewa.
Rashin kyan ba na jin kuma sosai. Amma dai yanzu ya yi clear.
Eh, ko da muna ta sauka wajen ku. To Malam Abdulsalam ka sake lalubowa. Malam ita wannan kace akwai akhafu dar.
Yawa akwai ka'ida da malamai suka ce irtikabu a khaffi dararai.
Na'am.
Wannan abun cuta ne, wannan ma cuta ne. To sai a duba a ga wacce tafi sauƙi sauƙi.
Sauki sauƙi. Na'am.
Idan kuɗinsa da ta ci ba ta yi daidai ba, domin kuɗin mijinta ba kuɗinta wani in ba ya ɗauka ya bata ba. Sai wancan da muke magana na Hindu, wanda in ta ƙi, in ya ƙi bata da mun da zai ishe ta ne, shine aka ce da alheri gwargwadon hali ta taɓa wani abu.
Na'am. Na'am.
In kuma ta gaya masa zai shafi zamantakewarsu, ya danganta ga halin mutum.
Na'am.
Wani kaga in ta gaya masa ma ai murna zai ce ta gyara halinta, ga shi abin da ta dawo da shi.
Sosai.
Wani kuma kaga matsala ne, wataƙila ta fahimci mijinta in ta gaya masa matsala ce.
Eh, ta ce zai daina yadda da ita ma gaba ɗaya.
To don haka zai daina yadda, to kaga akwai matsala kenan. To a nan abin da ta faɗa ɗaya daga ciki ne, shawarar da ta kawo ɗaya daga cikin warwarewa ne, cewa ta biya masa wasu daga cikin abubuwan da ya kamata shi zai yi. Amma ni na fi ganin misali wani abu ya zama baya nan, sai ta ce to baka nan amma na yi kaza, na yi kaza a cikin, na yi kaza, na yi kaza, amma ba komai, wannan ɗan ƙoƙari na ne dai.
Ok, a cikin kuɗinka. Ko kuma kawai ta shiru.
Ko kuma dai ta ce na yi kaza, na yi kaza saboda baka nan amma ba komai.
Na'am, na gane.
To in ta ce ba komai nan dai ba ta ce na yi ba kyauta ba ko na yi kaza ba.
Ba cewa ta ba, eh ƙwarai. Na'am, na gane ma.
To aƙalla kaga abin da ya kamata ya yi ne, amma kuma yanzu bai bayar ba, sai ta ɗauka ta mayar ta sa a cikin wannan gurin.
Ta yi mai da kuɗinsa, na'am.
To kaga ta biya shi, ta ba shi wannan da izinin Allah, da irin kyakkyawan niyya da ta yi na gyara halinta da dawo da abin da yake ba haƙƙinta ba, to zai zama kamar biyan waɗannan abubuwa ne.
Na'am. Na'am. Na'am malam.
Ina ga ta irin wannan hanya dai kaɗan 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 da izinin Allah za ta cike guraben abubuwan da ta ɗauka, tunda ita ta san me ta ɗauka.
Gaskiya ne. Allah saka da wannan cewa take yi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malam ina maka fatan alkhairi. Malam ina neman shawara ne, ni ce na ga wani malamin addini Mai kyawun halaye. Malam, ina son sa sosai amma shi bai sani ba. Malam, ina neman shawara akan wannan lamari. Sako ina jin ai ba sai mun faɗi suna ba.
Gaskiya ne.
Na'am malam.
Ta yi ba laifi, dama ita ƙauna wani sa'in haka take.
Na'am.
Wani bai san kana son sa ba, kai kuma kana wannan. Amma tunda in dai batu ne na soyayya ta aure, to ɗayan biyu ne. Ai da yawa dama za a yi aure, ko dai a tura wani cewa gashi ina cikin 'ya'yan sarki misali, idan da shi yake so, ai zai iya biyowa ta wannan hanya.
Na'am.
Cewa a gaya wancan ina cikin 'ya'yan sarki.
Na'am.
Kenan ina cikin ɗaya daga cikin manema.
Manema. Na'am.
Kaga kuru-kuru.
Eh.
To na biyu, ita tunda ba wannan za ta yi ba, irin wannan za ta yi ba, ina ga ta biyo ta fuskar yin wasu alherai in tana da halin da za ta yi wannan.
Har ya gani.
A tambayoyi yau da kullum har ya fahimce ta.
Na. Na'am malam.
A gane wannan tana cikin ɗalibai masu ƙoƙari, amma ba a ji muryar ta bai yau wance baki tambaya ba.
Na'am. Wasu hazaƙa da ƙoƙari na.
A gani ko?
Na'am malam. Eh.
Har dai a malam ya fahimci wace ce wannan.
Na'am malam.
Gani ko?
Wannan shawara ta yi malam.
A fatoyi ne a keɓance misali waɗanda ba keɓanta wata shari'a ta hana ba.
Na'am. Eh, na fahimta dai.
Na da matsala kaza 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 kaza.
Na'am.
To kaga aha
Malam, ko ma wata ran ya bata shawara akan ta yanda za ta samu mutum mai addini irin shi, mai kaza da dai sauransu.
ne aha. To irin wannan, to kaga ta dan Allah yadda sai ta shigar da.
Na'am.
Na san wanda da tana da hali za ga har ta haɗa da 'yan kyautuka, ɗan lemo ne, ɗan ayaba ne, a aika da kaza da shauransu.
Na'am malam.
Ta irin wannan kuma sai abubuwa suka fara faruwa.
Na'am malam.
Naka ai ta mace ta san duk dabarunsu da irin na mata. Kuma ta dai shawarta 'yan uwanta mata ma, ai za su daɗa ba mata bayani.
Na'am malam. Okay. Na'am malam.
Sun san hanyoyinsu.
Eh. To Allah ya saka da alheri. Wannan take cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ba laifi ba ne ma ta fito ta gaya masa.
Okay, na'am. Ya halatta.
Ƙuruƙuru a ma wata mata zo gaban annabi baki ɗaya ta ce amratun in wahabat nafsaha lin nabi in arada nabi.
Na'am. Lin nabi in arada nabi yastankiha. Na'am, ina sarki, na'am. Sannan malam, kamar al'ada ce wani lokaci take tasiri take hana haka, su a wajen mutanenmu, mazan ko mata, musamman irin yara yara, suna ganin kamar yadda Allah ya mace da aji, kada a je a ja, yani kada a yi sako-sako da ajin, kada a yada ajin, kada a zub da ajin. Dole ne ko tana so ta dinga cutar kanta, tana makalewa.
Ba da ba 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 bai kamata ba ai.
Ba wani
In dai hawa abu na gaske. Mun sani akwai yan uwa da wannan ta kama suka faro kuma abin ya zama gaske.
matan ne suka fara gaba. Na'am. Na'am.
Eh.
Na'am. To wannan cewa take yi ita mijinta ya kasance yana son hira sosai.
Asa
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, barka da zuwa filin Ku Bani Shawara, Malama Khadija.
Yawwa, barka dai malam. Ina muku fatan alheri.
Alhamdulillah. Muna amsawa.
An dawo daga hutu lafiya?
Alhamdulillah, lafiya kalau.
Yawwa malam.
Na'am Malama Khadija, mai tambaya ko neman ƙarin bayani?
To, ɗan shawara ne dai da za a ba wa matasa maza akan sallar asuba. Don yawanci matasanmu na yanzu kan gaskiya sai Ramadan Ramadan ake zuwa sallar asuba. Daga Ramadan ya wuce, malamai suna faɗa a cikin anguwa, sai a ga masallaci uku, layi biyu wa duk matasa duk waɗanda suke zuwa a da, Ramadan ya wuce sun daina zuwa yanzu.
Na'am. To yayi.
Shine malam, a ba su shawara.
To insha Allahu, insha Allahu malam zai ba da shawara.
Yawwa, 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 in a tashi lafiya.
Mun gode sosai. Mun gode sosai. Na'am. To muna godiya. Neman shawarar Malama Khadija yayi kama da na Malam Abdulsalam Zubair. Insha Allah za mu haɗa su wani lokaci sai a duba, tunda daman shirin namu babi ne da ya haɗa zamantakewa da kuma tarbiyya.
Insha Allah. Tarbiyya.
Imali ta wannan take cewa mijin yana son hira, amma wani lokaci ko da zai ta je ita ba ta jin hiran, shine take son malam ya ba ta shawara ya za ta yi don su sake ci gaba da samun jituwa.
To gaskiya daurewa.
Ta ƙara yin wata magana cewa wani lokaci kuma idan ta daure ta mai hira, shi kuma wata ran baya mata.
Ta ya mata Ba haka rayuwa take dama.
Na bismillah malam. Wato ana yin balance kenan ake one one. Na'am.
Amma dai daurewa za a yi, shi zance wani shi ke tada wani.
Na'am.
Idan ya ɓullo da wannan, wataƙila da tambaya da zaki a cikin maganar za ta ƙarfafe shi ya ci gaba da yi.
Na'am malam. Mm.
Ko? Ko kuma da bashi wani labarin da ko da ba wani abu ba ne muhimmi, to sai kuma ya ɓullo da wata maganar wacce take muhimmiya wacce za a ci gaba da tattauna ta.
Na'am sosai. Mm. Mm. Na'am.
Don dama in matsalar gida ne wannan takaitacciya ce.
Mm.
Dan ce magana cefane magana ai takaitacciya ce.
Mm.
Amma hira, yauwa, hira na wasu abubuwa ne daban can na rayuwa, ko wasu abubuwa da suke tasowa na yau da kullum.
Ɗan tattauna wasu abu na rayuwa. Mm. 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 Mm.
A labarai ne, a wasu ne a unguwa aka ji ko a kaza. Ai su suke taso da abubuwa, suke tayar da magana wacce za ta ɗau lokaci ana yi.
Mm.
Haka idan ya yi ya zo kuna hirar nan da tambaya, kina jefa masa tambaya ne akan wani abu da ya faɗa ko neman ƙarin bayani ko da kaza, to kina daɗa jan zangon wannan hira ɗin.
Na'am. Mm. Hira. Na'am.
Da haka da haka shi ma sai ya samu ƙarfin gwiwa har ya in wannan bai buga abubuwa na wa'azi da malamai suke sa ka ko ai na ji a wa'azi kaza kaza, ya kaga me matsala kaza, na ji malam ya tattauna ta iri kaza kaza.
Mm. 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 Ga irin amsar da ya bayar.
Ga to kaga shi ma wani abu ne
Gaskiya ne.
wanda zai sa
Gaskiya ne malam. Malam, wannan sai ma ta ƙara samun lada akan lada don zai yiwu ta nusashe da shi akan aiki.
to kaga kin samu dama da za ki shigar da wasu abubuwa na alheri ke ma a cikin hirar da kuke yi.
Na'am. Mm. Gaskiya ne. Na'am.
Tunda har kina da sha'awar za ki tambaya a wurare na addini, ki nan abubuwan da kike ji na addini za ki amfani da su a hira, kuma kina cusa me mijin shi ma akan abubuwan da kike ganin ya kamata ku tattauna a kai ko yana buƙatar gyara ko wani abu makamancin haka.
Mm. Mm. Na'am. Allah ya saka da alheri. Tambayar mu ta kusa da ƙarshe malam cewa take yi: Assalamu alaikum malam, an yini lafiya? Ina muku fatan alkhairi, Allah mai da malam gida lafiya. Malam, ina son a yi mijina jan hankali. Ƙanwata ce a ƙarama wadda ta zo min ziyara, sai ta fara fitowa ba riga haka, sai dai ta ɗan tana fita ba riga haka, sai dai ta ɗan ɗaura zani a ƙirjinta, sai kuma su zauna suna hira da mijina. Na nuna mai hakan ba kyau, wani lokaci har ma fita suke shi je yawo tare, ni kuma ya banni a gida. Na nuna mai hakan ba kyau, amma sai yake nuna cewa tsanani ne kawai irin nawa. Shine nake so malam ya mai jan hankali. Na ta ce ba muharramarsa ba ce, shi yasa ta mai magana, amma kamar bai damu ba shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Ai tunda yau inda ba ita ai zai iya aurenta ko?
Mm. Gaskiya ne.
Kaga ba muharramarsa ba ce.
Na'am.
Don haka kenan a shi haramci akwai na har abada, akwai na ɗan lokaci.
Mm.
Inda ban sani ba ta nuna ubansu ɗaya ko uwarsu ɗaya ko wani abu makamancin.
Mm. Da yan ya da ƙanwa ne.
To ka gani, ka gani ba ma wani haramci kwata-kwata ma a tsakaninsu kenan.
Yan ya da ƙanwa ne. Na'am. Ok, na'am.
Babu wani batun haramci a tsakaninsu.
Mm.
Da ma 'yar uwarta ce ta uwa ɗaya ko uba ɗaya a ce na ɗan lokaci ne ko zuwa rabuwa da ita ko mutuwa.
Mm. Mm.
Amma wannan ba wani abu da yake na haramci a tsakaninsu da shi. Don haka kenan kaga bai kamata ta bayyana adanta gare shi ba.
Na'am. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana wa ya bayyana ya faɗa wa mata wa za su bayyana me adansu gare su.
Mm. Na'am.
Yace wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw ikhwanihinna aw bani ikhwanihinna aw bani akhawatihinna aw nisa'ihinna aw ma malakat aymanuhunna.
Mm.
Shi ko baya cikin waɗannan, baya ɗaya daga cikin waɗannan.
Na'am. Na'am.
To kaga ashe bai kamata ta bayyana adanta, kuma wannan bayyana adan shi ya jawo ma har ya sha'awar ma bara har ma su dinga fita don ya samu damar hirar da ba zai iya yi da ita ba a cikin gida.
Mm. Mm, ba ma eh, na'am. Gida, gaskiya ne. Na'am.
Wannan kuma kaɗaitar da yake a mota kai zata wai ta bambanta da ya kaɗaita da ita a ɗaki, duk kaɗaita ce.
Mm. Na'am.
Kuma manzo Allah ce la yakhluwanna rajulun bi imra'atin illa kana shaytanu thalithahuma.
Mm. Na'am.
Na'am malam.
La yakhluwanna rajulun bi imra'atin illa kana shaytanu thalitha. Lalle mutum ba zai kadaita da wata mace da ba muharramarsa ba, sai shaidan ya zama shine na uku.
Na'am.
To a zamanin yanzu da aka samu raunin imani da kaza, ya ma muharraman su ma?
Subhanallah. Wayyo.
Ai ana samun matsaloli.
Na'am, gaskiya ne.
Ana samun matsaloli, to ya kuma wanda ba muharrama ba? Ai kaga shaidan ya samu kafa babba.
Na'am.
Sannan fitan nan da yi da ita, hira ce fa za a yi ta yi.
Gaskiya ne.
Wataƙila a hadda a je can a siyo kaza, a siyo kaza, a siyo kaza, irin yanzu gurare da suka zama na guraren shaƙatawa da guraren ciye-ciye da guraren kaza.
Shaƙatawa.
Duk shaidan ya samu kafar da zai kimsa musu wannan, ya cusa musu wannan a cikin tunaninsu, su je kuma su tafi.
Na'am. Na'am.
To kaga don haka ashe abu ne da bai dace ba. Sannan yana sa mata damuwa.
Gaskiya ne. Ita ma ta tashi.
Wannan abin da yake yana sa mata damuwa. Don ko ba wanda yake son kishi.
Gaskiya ne.
Ballantana ta san cewa wannan ba wacce ta haramta ya aura ba ce. To kaga wannan yana sa mata tsoro da fargaba da meye a cikin zuciyarta.
Na'am. Na'am malam.
Kuma abu ne da zai bayu zuwa yanke zumunci.
Subhanallah.
Domin gobe in ta nemi ta zo ta iya cewa a'a, kar ta zo.
Kake zo. Gaskiya ne.
Ko ta faɗa a gidansu ma ita a daina turo mata ita. To kaga zai zama sababin yanke zumuncinsu.
Na'am.
Don haka ya kamata ya kiyaye gwargwadon hali, ya ji tsoron Allah.
Na'am. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Malam, sai tambaya ta ƙarshe da za mu amsa ashirin take cewa assalamu alaikum. Malam, ina maka fatan alkhairi, dan Allah malam a bani shawara, ina yawan faɗa da mijina kuma ba na son hakan, kuma muna son juna, amma malam ina da yawan fushi. Wallahi malam bana jin daɗin faɗan da muke yi, shine nake neman malam ya bani shawara. Na gode, a tashi lafiya. Sai ta sake rubuto cikin tambayoyin da ake rubutuwa ne yanzu, take cewa sai ta sake rubuto cewa kuma malam shi ma fa mijin yana da yawan fushi, kusan kullum sai mun yi faɗa, kuma ba ni son haka nan da muka yi. Na'am.
Na farko dai sun san matsalarsu.
Eh ƙwarai, dukkan su biyu ba.
Tunda na biyu an yi rashin sa da duk suka zama hali iri ɗaya.
Na'am.
Shi sa iyayenmu suke ci ala saba hali.
Malam Bahaushe Allah ya saba hali. Gaskiya ne. Na'am.
Kuma wanda mai fushi ne zama mai haƙuri.
Ɗaya mai haƙuri da yawa.
Alhamdulillah, akwai abu guda ɗaya da zai taimaka cewa suna son junansu, suna ƙaunar junansu kenan.
Ƙwarai.
Na biyu kuma ba sa jin daɗin su ma abin da yake faruwa.
Faɗan yana damun su.
To kenan akwai fatan aƙalla dai za su rage, tunda ba sa jin daɗi.
Gaskiya ne. Na'am.
Kuma so ɗin nan yana sa ba sa wannan baya so ya saɓa wannan, wannan baya so ya fusata wannan.
Na'am.
Don haka abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa shi za mu gaya musu game da fushi.
Na'am.
Na farko dai da aka nemi ya wasiya, manzo Allah ya ce kada a yi fushi, kada a yi fushi, kada a yi fushi har sau uku.
Na'am.
Don haka ku yi ƙoƙari duk abin da zai jawo fushin ku dinga kauce masa. Ku lura me yake jawo fushin, me yake gaya mata ta yi fushi, me yake mata ta yi fushi, ya yi ƙoƙari ya kauce.
Na'am. Na'am.
Me take masa ya yi fushi, ta ƙoƙari ta daina ko ta rage.
Na'am.
Na biyu, in fushin ya faru sai a ɗau matakai na matakai na ta'awizi.
Na'am. Na'am.
Yin a'udhu billahi minash shaitanir rajim, alwala ne, a canja gurin zama ne, a zuwa a kwanta ne, in a tsaye ne a zauna, a in yana nan a bara a shagala da wani abu. To yanzu a bar magana, a bar magana, mu sa karatu misali, ko mu buɗo labarai, ko mu buɗo wani shiri da suke da sha'awa wanda zai sa su manta da wancan abin da ya jawo jayayya a tsakaninsu har suka yi fushi.
Na'am. Na'am.
Ma'ana su yi wani abu dai bayan abubuwan da shari'a ta ce, su yi wani abu, su shiga wani abu daban, ba maganar da ta jawo fushin ba a tsakaninsu, wanda zai zama ya mantar da su wancan abin da ya jawo fushin.
Na'am. Na'am malam, Allah ya saka da alheri. Na ganin saboda yanayin lokaci malam, a nan shirin namu zai da sa'aya, sai kuma a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu insha Allah, kuma wani lokaci za a sake cin gayyatar mu a shirin Ku Bani Shawara ko a wasu shirye-shirye.
Insha Allah.
A madadin shi Dr.
Insha Allah.
Khidir Bashir Abdulhamid da ya kasance da mu a cikin wannan shiri, sai abokan aiki da suke dafa mu shirin tun daga Mustapha Abdullahi Guru da kuma Abdullahi Umar da suke ɗaukan hoto.
Sai Ammar Muhammad Suleiman da ke jagorantar shirin, Rabi Ibrahim Yusuf da ke kula da ɗakin yaɗa shirye-shirye, Ahmad Ishaq da ke sada ni da ku ta wayar tarfo, Umar Tahir da kuma Uthman Muhammad Alhassan da dukkanin masu ba da gudunmawa ta bayan fage. Ni mai gabatarwa Umar Alhaji su nake cewa ku kasance lafiya, ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Africa TV 3 ko da yaushe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.